Mai jar koma. Wato babu shakka yunkurin da ake na ganin cewa an tankwaɓe farin jinin Baba Ganduje a idon duniya yana da wuya. Domin kwa duk wani tsari da aka tsara tun 12 saura kwata sai ka ji Allah ya tona asiri. Ko da yake ban yi mamakin ɗaukakarsa ba, domin ɗaukaka ce daga Allah. Ita kuma ɗaukaka ba dirka bace ko rumfar kasuwa. Bare wani ya biyo dare ya jijjige ya kai ta gidansu, kamar yadda Allah ke fitar da amala ko bijimi a garke ba tare da zaɓin mikiyayi ba. Wato ina mamakin mutumin yau wanda zaka ɗauko daga rana ka aje a inuwa ka nuna a duniya shi, ka ɗaga matsayinsa zuwa matakin koli, amma daga ƙarshe ya zama ba shi da abokin gaba irin ka. Ko da yake ban yi mamaki ba, domin a lokuta da dama sharrin wanda ka taimaka kaidi ne mai kaifi, haka Malam Mudi yake faɗa mana duk lokacin da na je tsangayarsa, har yake cewa kai ma ka lura idan ya cutar da wani ka daina rawar kafa da sannu a hankali haka ce za ta faru a kanka. Ko da yake dai a iya cewa wannan riba kafa ce kura ta taka kwaɗo, domin bayani zan yi wanda na gani a jaridu kan wani yunkuri na ɓata Baba Ganduje suna dan kada kawai ya samu mukami wajen shugaban ƙasa Ahmad Tinubu, waɗanda yanzu aka ce ana masa rijiyar sama mai wahalar yasa. Wannan ta sa ko wani dalili na daban Allah shi kaɗai ya san karatun bebe, domin yayin da ake tsaka da wancan zargi sai ga wata sabuwa kan bayanin Baba Ganduje, inda yanzu aka wata gamayyar ƙungiyar farar hula ta Arewa mai suna Good Governance and Advocacy Group ta yi gargaɗi game da yunkurin da gwamnatin jihar Kano ta shirya na yi wa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje gori tare da yi masa saukan mangwaron ma'aru. Gamayyar ƙungiyar ta bayyana cewa babu shakka akwai wani mummunan mataki da gwamnatin jihar Kano ta tsara da nufin amfani da wasu na'urorin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a jihar Kano wajen ɓata sunan tsohon gwamna Ganduje ta hanyar wata tattaunawa ta siyasa da ta shirya a ranar Laraba. A cikin sanarwar da ƙungiyar ta fitar a ranar Laraba a Kano ta nan sakataren ƙungiyar Muhammad Lawan Sha'ibu, ƙungiyar ta lura cewa yunkurin na neman ɓata sunan tsohon babban jami'i da ta Abdullahi Umar Ganduje dan ganin cewa an ɓata kyakkyawa alaƙar da ke tsakaninsa da shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu domin hana shi shiga cikin kunshin gwamnatin shugaba a irin wannan lokaci. Ta ƙara da cewa tattaunawa da shugaban hukumar ƙorafe-ƙorafe na jihar Kano Barista Muhimma Gajiri Gado ke gabatar da ita bata fito ga sauran ƙungiyoyi ba, sai dai an zaɓo masanu da shuni daga abokai da abokan hulɗar hukumar baki ɗaya. Sanarwa ta ce dole ne Muhyi ya fahimci cewa ba zai iya yin rigakafi a kotuna ba, dole ne kuma a tuna masa yana kasadar raina kota irin wannan lokaci. Sanarwa ta ƙara da cewa sabbin hare-haren da ake ɗauka ana yi ne domin toye da ta Abdullahi Umar Ganduje samun dama a kunshin gwamnatin shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. To kun ji dai, to amma dai ma iya cewa da za a gane gonar da Allah ke so ko ba taki sai ka shuka ƙwaya guda ka girba dami da ƙarin gwamma. Idan ka tuna dama Baba Ganduje ba tun yau ba, ya daɗe yana fuskantar cakulkuli gula da mahangulɓa ta bakin yan uba. Dole sai ya dawo ƙasa ya bar motsi a cikin ƙasa wanda yana da wuya irin wannan lokaci domin shi gidan Allah ne. Kuma irin wannan lokaci da kullun hadarin gajamaransa ke daɗa haske, sai dai haƙuri, amma ruwan sama sai ya je gona an gani da yadda Allah, musamman ga adalin shugaban ƙasa irin Ahmad Tinubu wanda ya san darajar masoyi, domin dai a kansa Baba Ganduje ya haɗu da kutungula iri-iri da taɗiya ta yankan baya, amma aka yi jure domin nasarar shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. Yayin da carki mai jan kai ya burɗaɗa yana ƙalubalantar tsarinsa har yana ba da shawara cewa ba shi da ƙoshin lafiya ya je ya jinya jikinsa, duk su manta irin wancan sharri. Yau saboda ta faɗi ga sassa su ne suke so alƙali ya ɗauki gadin ɗan gida ya bawa mugun agola. Ya Allah ya tsare mana sharri irin na wannan zamani inda za a ce miki ya fi masoyi, wallahi lalacewa bata kai haka ba. Da haka duk wanda ke ƙoƙarin zai iya kashe hasken fitilar lantarki da iskar baki, dan Allah kar ku damu, ku bashi wuri ya gwada a gani, amma dai ƙarshen sa nadama ne.
Irin ta ɗaya ne an ƙare ba za a ƙara maimaici ba.